Gidan Mata Tara, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim.
Hajiya Husna ta ƙaro sautin kallon da take tana gyaɗa kai alamun fim ɗin na tafiya da ita. Ta sa ƙafa ta shura hannuwan Haisam da ya ɗora a ƙafafuwanta yana roƙonta a gurfane. Umma, Umma, dan Allah, dan girman Allah Umma, wallahi zan sharara maka mari. Dan baƙin munafurci ina jin kai da mahaifinka kana gaya masa ya nemar maka aurenta. To in dai na isa da kai a matsayina na wadda ta ɗauki cikinka na wasu watanni na haife ka, na shayar da kai har girmanka. In dai na isa ina kuma da kima da mutunci a idanuwanka, ina son ka rabu da figalalliyar yarinyar can. Figalalliya yarinya dumur-dumur da ita, Haisam ya furta a hankali. Ashe Hajiya Husna ta jiyo shi ta saki murmushi mai sauti tana kaɗa ƙafafuwa. In dai irin su kake so ga su nan a dangi birjik. Ga Sadiya 'yar aminiyata Maimuna, yarinyar nan kamar ita ta ƙera kanta, kuma ubanta kwamishina ne. Ga Lulu 'yar Hajiya Bushira, komai yarinyar nan ta haɗa. An ce bana za ta zama likita. Ga Asma'u 'yar kawunku. Ba ma wannan ba, da za ka kwantar da hankalinka ka bi zaɓin da nake so wallahi da ka warke. Domin 'yar gidan AMB Salis nake son haɗa ka da ita sakarai. Umma ba na son su, ni wallahi batun nake so Umma. Don Allah ki billahi lazi zan kantsama maka mari. Kaga ja'irin yaro kafaffe, wallahi zan ɗaga maka su idan dai ba za ka bi magana ta ba. Ka tashi ka je babu ni babu kai, ka je ga ka gata nan. Ta ƙarasa faɗa tana mai nuni da ƙirjinta. Nan da nan hankalin Haisam sai ya sake ɗugunzuma. Ya rarrafa ya kifa kansa a ƙasan ƙafafuwanta. Na tuba Umma, ki yi haƙuri ki gafarce ni don Allah. Ki yi haƙuri Umma kin ji. Wani shegen murmushi Hajiya Husna ta yi tana shafa sumar kan Haisam. Ya wuce auta na ta shiga magani can akan dining table ka sha sai ka kwanta kaji. Gyaɗa kai Haisam yayi yana sharce hawayen da ke kwarara a idanuwansa. Maganin ya ɗauka ya shige ɗakin sai ya ɓarke da wani sabon kuka mai tsuma zuciyar duk wanda ya saurara. Shin ya zai yi? Zai bijirewa mahaifiyarsa ne ya nemi soyayyar zuciyarsa? Dafa kansa da hannuwa biyu yana zubar da hawaye da majina, lamarin da ya ba sauƙi. Gidan mata tara. Dawowa ta kenan daga Islamiyya na ci karo da Mubin a ƙofar gidanmu. Yana danna wayarsa. Yana hango ni ya ƙura min idanu. Ɗan iska, na faɗa a hankali ina canza hanya. Ta can baya na biyo ina sake haɗa raina, amma hakan bai sa yaron nan ya daina kallo na ba. Ga wani munafikin murmushi da yake yi. Can na hango su Bintalo da Ruma suna tahowa su ma za su shiga gida. Na shiga tafiya a hankali domin mu shige a tare da su. Bintalo sai watsa hannu baya take tana ɗaɗawa ta kashinta duka. Gaishe da Ruma ne zan shige ciki na jiyo muryar Mubin na magana. Ma, gudun kar su Bintalo su gano wani abin ya sa na tsaya ina murmushin yaƙe. Bintalo ta zaro idanu tana kallon Mubin. Ɗan Bature sake dawowa kai yau ma? Gyaɗa kai Mubin yayi yana murmushi. Bintalo ta watsa hannu baya tana mai buga tsakiyar zaninta. Tab sittin ta Ubangiji, kai kam an gama wankewa an baka kasha. Wannan sururu cewa har ina? Tun bikin Najibu kake zuwa gidan nan, kai baka da mafaɗi ne? Mubin ya girgiza kansa yana murmushi. Ruma ta janye hannun Bintalo suka shige ciki. Mubin ya maraice fuska zai yi magana na shiga karkaɗa hannuwa cike da faɗa na dube shi. Wannan shine last time da zaka ƙara tako ƙafarka zuwa gidan nan. Sannan ko a makaranta kada ka ƙara zuwa wurina, ka ji na gaya maka. Ka goge namba ɗina, kada ka sake kira na ko turo min saƙo. Wallahi zan mungun saɓa maka, ka je ka nemi daidai da kai mana sai ni. Ko an gaya maka mulki ko sarauta na siyan soyayya? Ni ba sa'arka ba ce, kana ji na? Na girme ka sannan kai ɗalibina ne. Wannan wani irin raini ne fi sabilillahi. Kallonsa ne yadda ya tsaya yana kallo na ko motsi baya yi. Ya rame komai ya sa oho. A hankali cikin wata irin murya ya ce, Ma laifi ne, shin laifi ne don ɗalibi ya so malamarsa? Kuma kina ta zancen shekaru, ni kin san shekaru na ne? Ba ma wannan ba, haram ne soyayya da wanda ka girmewa? Age da shirme ne, figures ne fa ma. Don Allah ki tausaya min ma. Wallahi azum saboda soyayyar da nake miki yasa na kayar da kaina a courses ɗinki. Saboda ba na son na daina ganin ki. Tun ban san ki ba zuciyata ta san da ke. A duk sanda na ga girmawarki ko wajen da ya shafe ki wallahi sai bugun zuciyata ya canza.
Ina son ki ma. Kana da hankali kuwa? Ba ni da shi in dai akan soyayyar ki ne. Wai ni yaron nan ke gaya wa waɗannan kalaman. Billahi lazi ya gama raina ni. Na ja ajiyar zuciya na sauke ina tunanin abin da zan gaya masa. To ka nemi sa'ar aurenka saboda na kusa aure. Ai ba a ɗaura ba, har yanzu ba wanda ya san mijinki. To ina so ka sauko daga igiyar zaton za ka mallake ni, domin ni da kai ba tsaran aure ba ne. Ka cire zaton samuna a zuciyarka, kana ji na? Ka yi fatali da duk wasu wasuwasi da zuciyarka ke kisima maka ni a ranka. Ya tambaye ni yana murmushi. Na ɗaga gira ina yamutsa fuska. Tabbas igiyar zato, saboda ka hau igiyar zaton abin da ba taɓa samu za ka yi ba, kana ji na? Domin ka hau doron wahala, igiyar da ba matabbaciya ba ce, ka hau igiyar zato. To ka yi gaggawar saukowa daga kai domin ni Batul ko a mafarki ba zan taɓa soyayya da irinka ba. Idan kuwa haka ne ba zan taɓa saukowa daga igiyar zaton son ki da na hau ba. Ke ce first love ɗina. Da son ki nake kwana nake tashi. A kan ki gwara na rasa komai da na rasa ki. Har na gwammace na yi nesa da gida akan na yi nesa da ke. Son ki ya riga da ya gama mamaye ilahirin jikina da ruhina. Saboda haka ki sako daga igiyar zaton ba za ki mallaka min soyayyar ki ba. Jikina babu abin da yake idan ban da rawa. Wannan wacce irin musiba ce? Gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun fito sun yi ruɗu-ruɗu. Zaure na shige ya biyo bayana yana janyo min ƙasan hijabi. Kasa kallon idanuwansa ne, saboda yana da wasu irin sihirtattun idanu masu wuyar fassarawa. Cika min hijabi. Me yasa ba kya so na in? Sakar min hijabi kafin na saɓa maka, Mubin. Na shiga uku, don Allah ka ƙyale ni. Don Allah Batul ki so ni ko don kaɗan ne. I promise to be an excellent lover. Kar ka sake gaya min irin waɗannan kalaman. Ka nemi sa'ar yanka daidai kai, kana ji na? Ku yi duk abin da za ku yi, idan kuma aure kake so ta ka gaya wa iyayenka su maka. Ma kenan. Ni dama ai da aure nake son ki, kuma nan kusa babu ɗaukar lokaci. Babu wacce zuciyata ta aminta da ita face ki. Ina son ki so mai tsanani, don Allah ki karɓa ƙoƙon barar soyayyata. Dogon tsaki na ja cike da takaici na dube shi. Ka gama? Daga kai yayi jiki a sanye. Ƙofa na nuna masa da hannu ina sake haɗa rai. Fita to, kar ka ƙara tako ƙafar ka zauren gidan nan da sunan zuwa wajena, ka gane? Shiru yayi yana kallon ƙasa, ne kwafa ina shigewa cikin gida. Gaba ɗaya ya dagula min lissafi da 'yan iskan kalamansa masu ratsa mutane. Na juya na kalli zauren ina hararsa. Murmushi ya fice yana jefa makullin motarsa sama yana tafewa. Sama na haye na shige ɗaki raina a jagule. Zama ne a kusa da innarmu ina sakin ajiyar zuciya. Innarmu, na'am mai sunan uwa. Numfasawa ne na shiga raba idanuwa ina harhaɗa hannuwa. Innarmu a cikin, na'am a cikin me? Innarmu, a cikin danginmu na Shema babu wanda za a iya haɗa mu aure da shi? Innarmu ta miƙe daga kishingiɗan da take tana rage sautin rediyonta. Me yasa kika ce haka? Hawayen da nake maƙalewa ne suka shiga zubo min. Allah ya sani na gaji wallahi, abin da Haisam ya min yana cin raina. Ga yadda yaron nan ke uzura min, ga maganganun da 'yan gidanmu ke gasa min. Haka ma 'yan anguwa na kirana da sunaye kala-kala, fi sabilillahi ya zan yi da raina? Innarmu, ba komai, kawai gani nake ta hakan ne zan samu mijin aure. Bar kuka uwata, share hawayenki, insha Allah mijinki na nan tafe. Za ki aure nan kusa ke da duk wanda ba su yi ba. Da aure da mutuwa da haihuwa duk lokaci ɗaya ne uwata. Wallahi ba ka wuce lokacinka, insha Allahu Allah zai zaɓa miki mafificin alkhairi. Mijinki na zuwa nan kusa mai sunan uwa. Wani jinkirin alkhairi ne, bar kuka kin ji. Ɗaga kaina ne na shiga share hawayena a hankali ina jin ƙarfi a cikin zuciyata. Kalaman innarmu sun tausasa min zuciyata sosai. Tun da waɗannan abu suka faru, ashe zukata da gangar jikin mutane uku ba a cikin natsuwa suke ba. Muhammad Mubin ya fi kowa jigata domin bai da ƙosasshiyar lafiyar da zuciyarsa za ta jure rashin wani abu da yake so. Haka ya ta watan garirin neman ganin Batul amma hakan ya ci tura. Shi ne a tafe kullum zuwa gidan su Batul amma ba ta fitowa. Gashi Bintalo ta sa shi a gaba. Muddin ta gan shi haka za ta yi ta saukar Batul a wajensa. Shi kuwa sai ya shiru har sai ta gaji ta tafi.
A ƙofar gidansu yake kusan yini duk weekend idan za ta Islamiyya, har ta dawo yana hangenta. Da ya ganta hankalinsa zai ɗan kwanta sai ya tafi gida. Gashi ko a makaranta ba ta bari su haɗu. Kiran wayar duniya da tura mata saƙonni idan ya ba ta ɗagawa. Ko ta WhatsApp ta yi blocking ɗinsa. Sam ya daina ganin status ɗinta da display pictures. Abin na damunsa ƙwarai matuƙa. Har ta kai ya fara rashin lafiya a tsaitsaye. To haka ma ɓangaren na Haisam lamarin ba sauƙi. Damuwa ta yi masa yawa tamkar zaucacce. Ko dan mahaifinsa ya yi masa maganar gidan su yarinyar da yake so, sai da ya ce mashi an ba da ita gudun kar ya tsallake maganar mahaifiyarsa. Mahaifin nasa bai kawo komai a ransa ba, ya masa addu'ar Allah ya bashi wata tagari. Amma kullum Haisam sai ya yi kukan baƙin cikin rasa Batul da ya yi na har gaban abada. Hajiya Husna kuwa daɗi kashe ta ganin zancen Batul da ya babu shi. Addu'ar Allah ya bashi wata tagari. Amma kullum Haisam sai ya yi kukan baƙin cikin rasa Batul da ya yi na har gaban abada. Hajiya Husna kuwa daɗi kashe ta ganin zancen Batul da ya babu shi. Tuni ta fara cuku-cukun yadda za ta haɗu da matar gwamna, wato mahaifiyar Muhammad Mubin. Batul kuwa ga baki ɗaya ma abubuwa ne suka taru suka yi mata yawa. Musamman yanzu da babu wata ƙawarta da ta yi ragowa wadda ba ta yi aure ba. Uwa uba ita kaɗai ce yanzu ta rage ba ta yi aure ba. Duba da 'yan matan gidan mata taran kowanne da nasu a hannu yawancinsu. Ga shi 'ya'yan Gwaggo Aminatu mata biyun da suka rage bikinsu za a yi a satin. Sati na zagayowa Gwaggo ta turo da bus guda biyu aka kwashe su sai Kaduna. A nan suka yi kwanaki har 3 ana gwangwaje bikin yaran na Gwaggo Aminatu gidan mata tara. Tun da aka kammala bikin 'ya'yan Gwaggo Aminatu muka dawo gida, sai na kasance tamkar ba ni ba wallahi. Na rasa mai yake yi min daɗi. Zan je makaranta na dawo gida, Asabar da Lahadi kuma na je Islamiyya. Ko hira ban cika yi ba a cikin su innar mu, na fi karatu ko na janyo wayata na shiga WhatsApp. Na ɗan karanta littattafan da marubutan online ke yi. Ranar wata sanyayyar asubahin Asabar an tafka ruwa marka-marka. Muka tashi da tashin hankula har biyu a gidanmu. Tashin hankali na farko shine an nemi Mari da Hinda an rasa. Kaf Zaria babu inda ba a cigita ba, ba sa nan. An je gidan magajiyar tasu, nan ma ba sa nan. Tashin hankali na biyu kuma an sace asusun kuɗaɗen da Bintulo ke ajiyewa na mutane. Tun asubahi ta suma ake kwara mata ruwa ta ƙi farfadowa. Gabaki ɗayan 'yan gidanmu mun taru akan Bintalo ana kwarara mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Cikin haka sai ga Kawu Kamis da Dijan Gala, wato shugabar matan gidan magajiya, tare da wani ɗan Daudu ya ci ɗauri sai ka ce mace. Kawu Kamis ya zauna a bakin rijiya yana tsatsafa gumi. Faɗa musu yadda ake ciki, malam. Ɗan Daudin ya fari yana cokalo ɗaurin ɗan kwalinsa gaba. Malam fa ka ce. Ka dube ni ka kira ni malam, ka daina rage min matsayi, sunana Sahura Nice Baby. Ya ƙarashe maganar yana yamutsa fuska haɗe da watsa hannu tamkar mace. Dijangala da ke gefe ta dubi Bintalo da ke sheme. Ita ce babar Hinde? Ita ce. Kawu Ila ya ba ta amsa yana sake kwarara wa Bintalo gugar ruwa a fuska. Dijangala ta yamutsa fuska tana bin kowannenmu da kallo. To Marifa, ‘'yata ce. To a bisa binciken da muka yi mun gano Hinda, Mari da kuma wasu daga cikin 'yan matanmu sun tafi birnin Eko Lagos domin samun manyan alhazawa. Lagos, na maimaita a hankali ina girgiza kai. Ashe Kawu Kamis ya jiyo ni. Kin san da zuwan nasu ne? Saurin girgiza kai na yi, a'a kawu, kawai dai kwanakin baya can zan tafi makaranta na ga Hinda da Marin a zaure, na ji kuma sun ambaci Lagos. 'Yan gidanmu suka shiga rafka salati da sallallami. Kawu Ishaq ya numfasa kafin ya ce, to a ina suka samu kuɗin zuwa Ekon? Gaskiya ban sani ba. Amma dai kuɗaɗe masu yawa suka nemo ƙila saboda sai sun kama ɗaki a can ga kuɗin abinci. A gaskiya ba mu ji daɗin tafiyarsu ba mu ma, saboda suna ɗaya daga cikin 'yan matanmu da ke janyo mana manyan mutane. Dijangala ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kawu Kamis ya kaɗa kai yana cire asuwakin bakinsa. To kin ga mahaifiyar Hinde da ke shema ɗin nan? Dijangala ta ɗaga kai tana bin Bintalo da kallo da ke shema a ƙasa. To wallahi uwar adashe ce, ita ce ke ajiyar kuɗaɗen 'yan adashe na yankin 'yan kasuwa. Ta nemi asusun ta rasa, gaba ɗaya an kwashe shi ne ta suma. So fa Allah ya sawwaƙe, Sura Nice, tashi mu tafi. Dijangala ta faɗa tana duban ɗan Daudin. Miƙewa yana botsarewa kamar wata mace.
To bayan Allah da alkhairi, Allah ya dawo mana da su lafiya. ‘Yan uwana, ina lalle da gyaran kai idan za ku yi. Cewar ɗan daudin da suke kira da Suri Nice. Ni kuwa sakin leɓe ne da salabe ina kallon sa. Abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Garƙeƙen namiji amma ya mai da kansa mace. Ficewa suka yi suna shewar su. Bintalo kuwa tamkar babu rai a tattare da ita. Cikin ikon Allah, Gwaggo Aminatun da aka kira aka sanarwa halin da ake ciki ta iso hankalinta a tashe. Ba ɓata lokaci aka kinkimi Bintalo aka yi asibiti da ita. Alawiya da Zabba'u sai kuka suke yi su ma. Likitoci sun yi mai yiwuwa ganin Bintalo ta farfaɗo, amma hakan ya ci tura. Likitan ya cire safar hannunsa yana kallon mu. Wai shin me ya faru da ita haka ne? Kawai yanke jiki ta yi ta faɗi. Dakta, tsaya ka ji, baiwar Allah nan uwar adashe ce. Tana ajiye wa 'yan kasuwa kuɗaɗen adashensu, wanda idan ƙarshen shekara ta yi duk suka ɗauka za su babbata kaso mai tsoka. To wallahi sai aka ɗauke kuɗaɗen a ma'adanarsu, dama kafin nan an nemi 'yarta an rasa. To asubahin yau kuma sai ta nemi kuɗaɗen bata gani ba, shine muka jiyo ƙararta ta yanke jiki ta faɗi. Alawiya, haka ne ko? Kawu Kamis ya tambayi Alawiya yana kallon likitan. Alawiya ta fece majina da hawayen da ke 'yar tsere a fuskarta. I kawu, tana ta neman inda ta ajiye bata gani ba. Ta tattambaye mu muka ce wallahi ba mu gansu ba, ashe wai an ɗauke su ne aka musanya da wasu ba komai a cikinsu. Kawai muka ji ta saki ƙara ta yanke jiki ta faɗi. To, a cikin ɗakin ku take ajiyar kenan? I dakta. To a gaskiya hakan ne ya janyo mata da babban tashin hankalin da zuciyarta ta kasa ɗauka. Yanzu dai sai ta farfaɗo za mu san abin da za mu mata, amma dai ga ruwa nan an sa mata, mun kuma yi mata allurori. Allah ya ba ta lafiya. Likitan na gama magana ya kaɗa rigarsa ya fice. Sam Bintalo bata farfaɗo ba sai wajajen yamma ta buɗe idanuwanta a hankali, amma ta kasa motsa kowanne sassa na jikinta. Da ƙyar take iya nanata, "Kuɗi na, kuɗi na a asusu shuɗi da ruwan toka da na ruwan zuma. 60 ta Ubangiji sai an fito da su." Kai wannan mata, kina ji da kanki kina maganar kuɗi kuma, tab Allah ya kyauta. Cewar Baba Ummi ta ja majina tana karkaɗa kai haɗe da sake cewa, yarinyar nan Hinde ita ta ja Mari shiga bankaɗaɗɗiyar hanyar nan. Baba Ummi ta ƙarasa faɗa tana kwarara wa Hinde kwandon tsinantaka. Likitan ne ya shigo ɗakin da sauri yana Bintalo 'yan gwaje-gwaje. Bintalo ta sake sakin wata ƙara tana nanata. "Kuɗina, kuɗina a asusu shuɗi da ruwan toka da na ruwan zuma. 60 ta Ubangiji sai an fito da shi." Likitan ya tsaya yana kallon Bintalo kafin ya haska wani abu a idanuwanta yana girgiza kai. Baiwar Allah, ɗaga hannunki sama ko ƙafarki. Bintalo tai tai ta kasa, gaba ɗaya ta kasa motsa wani sassa na jikinta. Lamarin fa tamkar almara, muka yi jugum-jugum muna kallon ikon Allah. Ajiyar zuciya likitan ya sauke yana duban mu. Ina mijinta? Mijinta ya rasu dakta. Nan duk 'yan uwansa ne da 'ya'yansa. Gwaggo Amina ta faɗa jikinta a sanye. Likitan ya kaɗa kai. Manya biyu daga cikin ku su biyo ni ofishina. Yana gaba, su Gwaggo Aminatu da Kawu Ishaq na biye da shi. Suka je ofis ɗinsa ya zauna yana zayyane musu abin da ya samu Bintalo ya ƙarƙare da, to ku yi haƙuri, ta samu mutuwar ɓarin jiki a bisa muguwar faɗuwar da ta yi. Kuma tana da ciwon sukari, bayan nan jininta ya hau shi ma ta samu hauhawar jini. Salati suka fara yi, gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Sun jima kafin su dawo wajenmu, inda Kawu Ishaq ya ce mu tafi gida, ai Bintalo ma sallar su za a yi. Ai kuwa da yamma aka dawo da ita a nannaɗe a cikin tabarma tamkar kayan wanki. Sai surutu take ita kaɗai tana dadara haƙoranta. A haye yau ga gaye ba makilis, 60 ta Ubangiji dole a fito min da yara na su uku. Shuɗi da ruwan zuma da ruwan toka. Haka Bintalo ta ta surutai abin tausayi wallahi. Ni kam har a sujud sai da na mata addu'ar samun lafiya da bayyanar kuɗin nata. Haka muka kwana a gidan nan, bacci ɓarawo ne ya ɗauke mu. Domin surutun da Bintalo ke zubawa dole su hana mutum rintsawa. Washe gari wajen ƙarfe 2 da kwata saura Ruma ta yi sallama tana ƙwalawa Bintalo kira da alamun bata da masaniyar abin da ya faru. Bintalo, sauko ki karɓi zubin su Shehi na gangaren kasuwa da Mati mai gidan biredi. Har zan taho muka haɗu da shegiyar nan, na ce Aladiyo an yi abin kai. Wallahi na gaya miki sai ta shiga sunna kai tana sosa diddigaggen kwaikwai don kanta. Yanzu dai zo ki karɓi kuɗaɗen mutanen nan. Ɗauka ya kusa zuwa kaina, na san kina nan kina aikin susar ta kashi Bintalo.
Na riƙe haɓa ina ayyana yadda Ruma za ta yi idan ta ji babu kuɗaɗen nan. Ga shi jiya ake faɗar Mari da Hinde ne suka sace su suka tafi da su Ikko suka musanya mata asusun. Baba Ummi ta da ke sharar hawayen barin Mari ta sharce majina tana kallon Ruma.